Iyayen mata da aka musu marayu, za a ɗan ba su kayan abinci ko kaka yake su ɗan samu sauƙin raɗi. Wannan su ma mata 1000 a mazaɓu 10 da bisa ƙarfi. Sannan kuma 'yan wasa, za mu nemi kulob kulob a ƙaramin hukumar nan baki ɗaya, kulob 50, za mu ba su jersey, za a ba su ball, za a ba su tarin jersey domin su inganta harkar wasa, su rinka motsa jiki, suna jin daɗi, suna cewa sun yi gwagwarmaya a baya kuma abin suka yi mai kyau ne. Sannan a ɓangaren aiki ba empowerment kawai za mu yi a wannan shekara ba. A ɓangaren aiki, wannan mazaɓu 10, insha Allahu nan ba da ɓata lokaci ba, ɗan lokaci kaɗan kafin Disamba kowace mazaɓa sai mun kai mata aiki mun aiki. Wasu mazaɓun za mu gyara musu masallatai, wasu kuma za yi musu block na firamare, wasu kuma za mu ƙara musu da matsugunai a masallatan Juma'a saboda sun yi complain ba su matsugunai, su ma za mu zaɓi wasu za mu yi su a ciki insha Allah. Sannan kuma akwai mazaɓun da za mu gyara musu wutan lantarki. Kuma na tabbatar muku da cewa duka wannan aikin za mu yi shi ne daga nan zuwa Disamba insha Allah na wannan shekarar. Kuma wannan aikin, kamar yadda uba jagoran mu ya faɗa, mai girma ɗan majalisar tarayyar Rogo da Ƙaraye, wannan aikin alheri daga ofishin majalisar jiha da na tarayya da sanatanmu da mai girma gwamna, to yanzu aka fara. Idan ma mutum bai samu ba, ya yi wa Allah ya annabi ya yi haƙuri, insha Allahu sai an riƙa cikita ana shafa ana cewa to waye bai samu ba, kowa ya samu, ko kowa. To wannan yasa ya zama wajibi yi kira a gare ku. Wannan ni'ima da Allah ya mana a Rogo Local Government, kowa ya san irin gwagwarmayar da muka yi, musamman ranar zaɓen mu. Kowa ya san tirantin da aka shiga ranar zaɓen gwamna da majalisar jiha ƙaramar hukumar Rogo. Amma da taimakon Allah da hikimar Allah ya tare mana zaɓen, kuma zaɓen ya tabbata aka zama. To wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. To yadda muke girmama wannan ni'imar, ina roƙon ku arziki ku ci gaba da girmama wannan ni'imar da Allah ya ƙaramar hukumar Rogo. Fatan mu shine ba sai Jibrin ko Malam Abdullahi Sani ko Kawu Sumaila ko Abba Gida Gida ba, duk wanda yake Kwankwasiya ƙaramar hukumar Rogo gaba in zai takara ya samu irin wannan ni'imar da muka samu a ƙaramar hukumar Rogo. Kuma haka ba ta samu ba sai mun girmama wacce Allah ya mana yanzu. Kuma alhamdulillahi ana girmamawa, a cikin da girmamawa, babban girma ce ta hanyar haƙuri da ku da yi mana uzuri. Ku kayan ku ne, kuka zaɓe mu, kuka tsaya kuka tara zaɓen ku, kuka tsaya aka tabbatar, to ya zama wajibi ku fara tare mana mutunci kafin wani ya zo ya taya ku. Don ku tare mana mutunci, wallahi kuma Allah ya tare muku naku. Mu ma kuma insha Allah kamar da ku fara gani yanzu, duk inda mutuncin ku yake a jihar nan da ƙasar nan baki ɗaya, wallahi billahi sai inda ƙarfin bai ƙare, za mu tsaya mu tabbatar cewa mun tare ku mutunci. Saboda yanayin lokaci zan tsaya da ina gode muku ƙwarai da gaske. Ina addu'a Allah ya taimaki jagoran mu, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya taimaki mai girma sanata Kano ta Kudu, Abdulrahman Kawu Sumaila. Allah ya taimaki mai girma ɗan tarayyar Rogo da Ƙaraye, Malam Abdullahi Sani Rogo. Allah ya taimaki majalisar jiha, Spika jihar Kano da majalisar dokokin jihar Kano, Jibrin Ismail Falgore. Na gode, kuma Allah ya taimake ku, ya taimaki ƙaramar hukumar Rogo, ya taimaki jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Na gode.